Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherinku shine wanda shekarunsa suka tsawaita sannan aikin shi yayi kyau. Ba wanda kuma shekarun suka tafi a banza ba. Ga tsufa, ga furfura, ga iskanci. To kai malam yanzu ba haka ba, kai ka kalli shugabannin Najeriya, ka kalle su duk galibin su mutane ne wanda suka wuce shekara 50. Galibin su. Amma sun fi kowa rashin bin Allah, sun fi kowa iskanci a ƙasar nan. Sun fi kowa rashin imani. Sun fi kowa tsiya da tsiya-tsiya. In ba haka ba dan Allah inda sani ya kamata kai Allah ya taimake ka, ka kai wa'innan shekaru, ranka shi daɗe kana gwamna ko kana minista ko kana shugaban ƙasa, mutane nawa Allah ya kashe ya baka? Mutane nawa Allah ya talauta kai ya baka da arzikin? Mutane nawa Allah ya ƙwace mulkin kai ya baka da mulkin? Ba za ka gode wa Allah ka koma ga Allah kai abin da ya dace ba? Dan abubuwan da wa'innan da suke yi daga cikin wasu shugabannin sai ka ɗauka cewa to kai malam ko kai yanzu kana shekara 40, shekara nawa ya rage maka? A kaddara a ce 50 za ka yi, 10 kenan fa ya rage. To 10 kuma guda nawa ne? Bare wanda ya kai shekara 60 ko 70, wanda wallahi da rai da lafiya ya ƙara shekara 10, shi kanshi sai ya ƙagara ya bar duniya saboda ba abin da yake burge shi a duniya. Ai ya kamata a ce mutanen da suka kai irin wannan shekarun sun fi kowa tausayi a ƙasar nan. Saboda mu jikokinsu ne, ƴaƴansu ne mu, da zai kamata a ce sun tausasa. Bare kuma kai magana shugaban ƙasa mai kujera gaba ɗaya, shekaran shi nawa? Wanda za ka duba ga tax reform an zo ana magana da zai cutar da talakawa, ka ce no going back, afkara maka Allahu, shekara nawa ya rage ma a duniya? Ko ba mulkin ba komai, aka bakka ka ƙara shekara 10, kuɗin da ka tara ma gaba ɗaya baka san ganin shi. Shekara 10 kawai a baka, ko akan mulkin ko a gidanka, jikokinka ne kake wahalarwa, ‘'ya'yanka ne. A Najeriya ba ‘'ya'yansa ba ne, jikokinsa ne. Wanda a wannan lokaci ya kamata a cewa sun duba halin da al'umma suke ciki, ba wai su bar wa ‘'ya'yansu da jikokinsu gobe mai kyau, future mai kyau. Wanda za ka ga wasu maganganun ana yi, ka san ana yi ne kawai, amma wallahi su sun san cewa ƙarya ne. Sun san cewa ƙarya ne. A'a, za mu gyara economic ɗin ƙasa ne. Me Buhari bai yi ba? Buhari zuwa ya ƙwace duk dukiyan da yake hannun barayin da suka yi sata a lokacin Jonathan, ba ka kai ba. Yana ana kwatowa sata ta saci sata. Haka aka yi. Me ya amfani ƙasar? Ba abin da ta amfani talakawa ƙasar da shi. To nan ma duk abin da za a gina na economic, in ba an samar da shugabanci na gari ba, duk abin da za ku tara ku gama tatsan mutane su wahala, wani mutum ɗaya zai zo mutane 5 zuwa 10 za su sace shi gaba ɗaya. At the end of the time kuma a zo ana wasan ɓuya tsakaninsu da hukumomi. Shikenan. Wani gwamna haka aka je aka kamo shi, ya saci kuɗi iya sata, amma da aka kamo shi sai aka ce an yi belin shi naira miliyan 500. Yanzu belin da aka masa zai iya komai, zai ci gaba da harkokinsa, ya ci gaba da rayuwa kamar yadda sauran mutane ke yi. A me yayi wannan belin a cikin kuɗin da ya sata? Zai ji zafi? Zai ji wani abu a ransa? A to na sato naira, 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 ka sato naira, ka sato ko zance. Ka sato naira miliyan 10. Sai aka ce ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo. Sai 'yan sanda suka kama ka. Naira miliyan 10 ka sata. Sai 'yan sanda suka kama ka. Ka saci miliyan 10, da su ce kawo miliyan 10 na a'a. To yanzu shari'a za mu yi a cikin miliyan 10 nan ka kawo 500,000 sai a kai belin kanka, sauran shari'an za mu ci gaba da yi a hankali. Dan Allah ya zaɓa rawa nan zai ji wani abu a ransa. Dama ai kuɗin ba nashi ba ne, a cikin kuɗi ya ɗauka ya ba. Kai wani abu sai Najeriya wala. Allah ya cece mu. Shugabannin da ya kamata su sa su yi nazari.
Shi yasa a sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wato wannan kogo, ya haɗu da wani abin da ya tsorata shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya dawo a sa'an nan bai zama annabi ba, amma shi ya ga wani abin ban mamaki da ya tsorata, tunda mala'ika Jibril ne ya bayyana masa, ya ga abin da bai taba gani ba. Ya dawo gida, ya shiga gidan ɗakin matarsa Khadija, yana ɓari, yana rawan sanyi, yana cewa rufe ni, rufe ni, rufe ni. Bayan ya ɗan natsa sai ya ce wa Nana Khadija, ya ce ina ga halaka ta ta zo, ina ga halaka ta ta zo, ina ganin ba zan kai labari ba. Nana Khadija ta ce masa wa kai ɗin? A wallahi na irin ka ai suna kaiwa labari, irin ka ba yadda za a yi Allah ya bari su kaskanta su wulaƙanta, wallahi ba za ka wulaƙanta ba. Kaga ita ba wahayi ya kamata ba, amma ɗabi'a ta yau da gobe, fitira ta ɗan adam ta tabbata mutumin da ya tsaya wa taimako da kuma ƙoƙarin kyautatawa mutane baya wulaƙanta, baya kaskanta. Ta ce wallahi kai manzon Allah kana sada zumunci, wannan yasa ba za ka kaskanta ba. Kai manzon Allah kana ɗaukan nauyin wanda ba shi da shi, wannan yasa ba za ka kaskanta ba. Kai manzon Allah kana nema ma wanda aka danne wa haƙƙi haƙƙinsa, wannan yasa wallahi ba za ka kaskanta ba. Kaga wannan ya nuna cewa da gasken ne wallahi ma zalal abdu fi aunillah, ko wato mutum ba zai gushe ba cikin taimakon Allah muddin yana taimakon dan uwansa, yana taimakon dan uwansa. Kuma taimakon nan ba wa mutum ɗaya ba, duk da wanda ka sani da wanda baka sani ba, dama ta baka taimake shi. Akwai ran da wannan taimakon zai maka rana. In bai maka rana ba, akwai ran da zai wa 'ya'yanka rana. Akwai mutane da yawa a rayuwa wanda suke cin gajiya arziki. Kar ka ɗauka cewa addu'ansu ne ko gwanintansu ne. Na rantse da Allah, wani abin alheri kakanninsu ne ke bin su. Alherin kakanninsu ne. Wa kana abuhuma salihan. Babansu mutumin kirki ne, yasa Allah ya sa albarka da duk abin da ya roƙa na arziki, abin yake bin su, yake bin har 'ya'yansa. Su yaran suna cin albarkan babansu da kakansu saboda addu'an da kakan yayi, kirkin da kakan ya dinga yi. Kar ka ɗauka da alherin da kake yi, kyauta, sadaka, ka ɗauka wai abin, wai amfanin sai ya zo ya same ka. Amfanin zai wuce har jikokinka ne. Kawai sai kaga jikanka ya zama hamshakin mai arziki, amma ba a sani ba, a rasa wani yayi dalili. Wani abin alkhairin kakansa ne da ya shuka shekara da shekaru, da Allah ya tashi mai sakamako sai ya dora shi akan jikansa. Shi yasa ka ji Qur'ani ya ce wa kana abuhuma ne salihan, babansu, baban nasa a Qur'anin wannan aya cikin suratul Kahfi, ba ma fa ana nufin babansu ne aka ce wanda ya haife su ba, kakan kakansu ne ba aka ce. Amma alherin da ya shuka yana bin jikokinsa da tattaba kunnensa. Haka in ka shuka sharri, wannan sharrin na naso ya bi har 'ya'yanka har jikokinka. Wannan sharrin yana naso. Wani abin da ka aikata sai ka ga abin ya zo ya shafi yaranka. Wannan mummunan abu ne, cuta ce, zalunci ko cin amana, sai abin kuma ya tasiri akan 'ya'yanka. Babansu ya ja musu. Haka alkhairi. To shi yasa a koda yaushe maza masu taimako, maza masu jin kai, maza masu sakewa, musamman wa iyalai ma, iyalinka, ahalinka, matarka, yayanka, ka zama mai wadata su. Wannan alheri ne sosai a wajen Ubangiji. Yayanka su wadata, matanka su wadata. Allah bai ce ka kuntata musu ba. Da kansa Allah ya ce wa ashiruhunna, sai ce bil ma'ruf. Wannan umarni ne daga Rabbil Izzati. Allah ya ce matanka kai musu mu'amala da kyautatawa, ka kyautata musu abubuwan ma da ban zama dole ba, ka ɗauka dole ne kawai saboda kyautatawan da za ka dinga musu, za ka ta ganin alheri da budin Allah dalilin kyautatawa ahalanka. To saboda haka mu zama masu irin wannan ɗabi'ar na wato ainihin taimako, kar ya zamanto mun ko da yaushe hannunmu yana kanmu kawai muka sani, to kaga akwai matsala. Sai ce fa'i'anatul abd li akhihi tariqun min turqi i'anatillah.
lahu. Ai shi taimakon bawa da yake wa dan uwansa hanya ce daga cikin hanyar da Allah yake sawa yawa, hanyar da Allah yake sa Allah ya taimaki mutum. Alfal jaza'u min jinsil amal. Wannan sakamakon da kai yana cikin wannan kyautar da kai, ai sakamakon zai biyo baya. Duk wanda kawa alheri haka ka ce gashi, kar ka ɗauka ya tafi a banza. A zai biyo ka, zai biyo ka kamar yadda in kai shari shi ma zai wa. In dai ka yarda in kai shari yana binka, to shi ma alheri yana binka. Ka'ida haka yake, aljaza'u min jinsil amal. Kuma shi a sanda zaka yi alherin ka sa a ranka cewa la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma buƙata sai an mana godiya ko wani sakamako ko na baka saboda ka bani, nan gaban ka samu ka bani. Ka sa akwai wanda suke da wannan mentality, sai ka je na ce maka in baka taimaka mana ba, ran da mu ma muka zo muka samu, kaga ba za mu taimaka maka ba kenan. To kaga a nan wajen suna so ya taimaka musu, kaga kenan ya zama biki. Shi taimako in kai ai baka sa ran dawansa, sai Allah ya ce wala tamnun taktasir ko tastakthir. Kar ka yadda wai ka ba da sannan ka dawo ka nemi makwafinsa. In ka bayar kawai ka manta da shi, alheri ne ka shuka. Kar ka taɓa tsammanin wai za ka taimaki wani don ya taimake ka, kaka yi haka. Saboda wani taimakon ba lalle ba ne kai ka shaida, kila sai dai yaranka. To in kuma kana yi ne danwa dan in ya taimake ka, kana da tabbacin ranka zai kai lokacin da zai taimake ka. To kaga idan har wannan shine niyanka, kana da lada? Kaga baka da lada. Amma a niyanka kai kana taimakon sa ne, sawa'un Allah ya bashi dama ya taimake ka, ka kai taimake ka, kai dai kana neman lada a wajen waye? Ko ɗa ne ka ɗauka kana taimakonsa, kana biya mai kuɗin makaranta, kana ɗaukan duk responsibility ɗin rayuwarsa, kar ka sa a ranka cewa kana sa ran wata rana shi ɗan ya taso ya taimake ka, wai ya biya ka duk abin da ka masa. Kar ka sa komai a ranka game da wannan. Ka bar wa Allah kayansa, kai dai saboda shi kai, Allah zai biyo maka da alherin ta yadda baka tsammani. To da dama sai kaga mutane suna yi ne wai suna shuka wai alheri ne wai dan ya biyo su. Wai suna so su ga zahirinta a duniya. A'a, ba al wannan lissafin. A kaso mai yawa na alheri, bari ku jin gaya muku, a kaso 100 na alheri, kaso 99 a lahira ake samun shi. Kaɗan ne Allah yake ɗan yi to maka ya baka sakamakon, amma ala kaso 99 ana samun shi ne a lahira, ba duniya ba. Kawai in zaka zage kai dan Allah, kai dan Allah. A kaso nawa na mutane wanda zaka wa alheri, nawa ka ga sakamakon shi wanda ya biyo ka gashi nan sun zo sun saka maka, nawa kai, nawa ka gani? Wanda kai kawa alheri a rayuwanka aka ce ga sunan su kawa alheri, yau kuma gashi nan sun zo sun saka ka maka game da alheri, mutane nawa ne? Wani ma zai ce maka ba ko ɗaya, wani zai ce maka ba ko ɗaya. Kaga kenan ashe in ba dan Allah kake ba kenan kai wahalar banza. Kawai kai saboda Ubangiji. Allah da kai saboda shi yana gani, kuma zai baka lada, zai baka sakamako game da wannan abin da kai. Kar ka yadda kuma ka goranta, kai saboda Allah, ka mantar da wannan. Kai ka manta kai, amma shi wa ma kana rabbuka nasiya. Allah shi bai manta ba. Allah shi bai manta ba. To saboda haka a wannan babin sai ke cewa to wal muslimi yadbul aun min Allah fi umuri ad-din wa dunya. Ai musulmi yana neman taimakon Allah ne a al'amarin addini dawa da duniyarsa. Wa man ista'ana billahi a'anahu Allah. Duk wanda ya nemi taimakon Allah to haƙƙi ne akan Allah sai ya taimake shi. Wa sahala lahu al-umur, kuma haƙƙi ne akan Allah sai ya sauke mai al'amura na rayuwa. Wannan shine kawai magana. Karka ce ma a'a ni na ta roƙon Allah ya taimake ni ban ga taimakon ba. A'a, wataƙila akwai inda Allah ya sa taimakon da kai baka gani a wajen. Yasa Allah ya ce duk abin da kuke nema, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce na fi ka kusanci da kai karan kanka. Kusanci na da kai, Allah ya ce na fi ka kusanci da kai fiye da jijiyar da take kusa da jikinka. Dan Allah, idan Allah ya faɗa wannan game da ɗan adam, kai za ka yi shakka game da Allah yana jinka? Sai ce a'a, wuyanka nan, wannan wato jijiyar da take wuyanka, Allah ya ce ba ita ce a jikinka ba. Allah ya ce na fi kusa da kai fiye da wannan jijiyar da ke jikinka. Haka kawai ka faɗa wa Allah duk bukatunka, yana sane. Kuma ka ci gaba lailin wani hara.
Taimakon Allah zai zo ta inda baka tsammani. Shikenan. Ai ko addu'a ake yi Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasa. Karka ce ni yanzu ban ga zaman lafiya ba, can ana kaza, kai baka zaune lafiya. Me yau addu'an Allah ya karɓa akan ka ne kadai za ta yi aiki, ba mutanen ƙasar gaba da yawa. Allah ya wadata Najeriya, arziki ya zo Musa, sai Allah ya ce to mu yanzu ana cikin, sai Allah ya karɓa, wataƙila aikin akan ka kawai za ta yi, sauran mutane kuma Allah bai ga dama ba kan cewa kowa ya ji daɗi. Ko Allah ka kare mu, sai kai kaɗai Allah sai baka amincin, ya baka kariya. Mai yiwa Allah yana ba da kariya ne individually ga wanda ya roke shi kawai, shikenan, ba wai gaba ɗaya Najeriya ba. Ko ba ka ba? To ka gani, haka addu'a da ake ana yin ta lailan wani nahar, neman taimakon Allah a koda yaushe. Kar ka damu da cewa a kai kaga kaza, a kai din kai ne matsalan kanka yanzu. Kar ka damu da sauran mutane. Sauran mutane ka bar lamuransu zuwa ga Allah. Allah ya fi ka sanin menene lamarin su yi. Allah ya fi ka sanin dalili. Ya kana muna ta addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya, amma duk da haka za ga gurare da yawa ana cikin matsa. To Allah shi ya san da kai addu'ar naka ba zai tozarta ta. Ba kai addu'an ba Allah ya karɓa. Amma su wancan ya san dalilin da yasa bai bar sun zauna lafiya ba. Amma kai da kai addu'an ka sa a ranka da gaske kake, kai sai Allah ya baka ka zauna lafiya kai din. Kai sai baka kai ka zauna lafiya, sai baka kariya, sai baka arzikin da wadata da rufin asirin. Kai ka ci gaba kawai. Amma ka sauke wajibin da ke kanka. To wajibi ne duk wanda ya nemi taimakon Allah, Allah zai sauke mai lamura. Allah ka taimake mu dukkan sha'aninmu. Daga cikin addu'o'in manzo Allah, wa min du'a'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin addu'o'in Annabi akwai Allahumma a'inni alami ala zikrika, Allah ka taimake ni kan ambatanka. Ya zama in zan ambace ka in ji bana jin wahala, bana jin ganda. In zan yi zikiri, in zan yi karatun Qur'ani, in ji bana jin nagaji. Allah ka taimake ni akan wannan. Wannan ma fa sai ka nemi Allah ya taimake ka zai yiwu ba. Sannan wa shukrika, Allah ka taimake ni in ka bani al'amara na ni'ima in gode maka. Da Allah wannan karama abu ne. Yayin da mutane suke mutuncewa duk ni'imar da Allah ya musu, kai kuma kana neman Allah ya taimake ka duk ni'imar da ya maka, kana neman Allah ya taimake ka abin ya yi gare ka, ka gode masa akai. Wanda ita ce mafi ban wahala a cikin al'amuran da muke ciki yanzu, a baka abu ka gode. Mutane nawa ne zaka Allah ya ba su abu sun gode? Mutane nawa in Allah ya ba su haihuwa suna godewa? Mutane nawa ne idan sun yi aure wace irin godiya suke wa Allah? Godiyan maye ita suke ma Ubangiji. Haihuwa godiyan maye suke ma Ubangiji. Tun daga sunan ma yaron za ga ba ma Allah aka nufa ba. Godiyan maye. Mutum yana iya shekara 10 zuwa 15 bai samu haihuwa ba. Right? Ko ba haka ba? Amma ran da ya samu haihuwan, ka zo ka ga irin biki da za a yi da gwangwajewa ta saba wa Allah. Kaga wa qalilun, Allah ya ce min ibadiyash shakur. Allah ya ce kaɗan ne daga cikin bayina in na ba su suke godewa. Mutum dai jima yana neman promotion a wajen aikinsa, ya kai mataki da yake so ya kai don ya ci gaba. Rana ɗaya idan Allah ya bashi, kaga irin godiyar da yake wa Allah a rana. Mutum zai jima yana goranta bai samu kuɗin aure ba. Shekarar shi 30 bai aure ba, 35 bai aure ba. Da ya fara abubuwa sai su ruguje, da ya fara tari, da ya je neman auren sai a kasa shi. Rana ɗaya Allah ya karɓa addu'ar shi, ya taimake shi, ya samu matan nan. Kaga irin sabon Allah da ake a wannan rana. Ya gode? Bai gode ba. Kaga irin sabon Allah da ake. Yadda za a gane mutane ba sa gode wa Allah ga duk abin da ya musu, ka jira duk abin murna in ya same su, kaga wace irin abu suke yi. Alamar godiyan ko sai ka ji kiɗa da sauti da duk wasu masha'a da alfasha na tashi. Yana ita ce nau'in godiyar da suke wa Ubangiji. To in Ubangiji ya hana ya laifi, saboda in ya bayar ga abin da ake masa. In ya bayar ga abin da ake masa. Duk wani abin da ka sani na mutane, shi yasa ainan shedan da ya ce wallahi duk batar da ɗan adam da zan yi, ya ce daga cikin alamar da za ka gane na gama da su, ya ce wala tajidu aktharahum shakirin.
Ya ce daga cikin alama da za a gane na gama cin riba akan yan adam, da yawansu ba za su gode maka ba. Da yawansu ba za su gode wa Allah ba. Godiya kawai Allah ya buƙata. Godiya Allah ya buƙata, ya ce su gode mishi.